Fashewar bama-bamai a birnin Maiduguri ya yi sanadiyar mutuwar mutane da jikkata waɗansu da dama. Bama-bamai sun tashi ne a daren Litinin 16 ga wannan wata na Maris a shekarar 2026 da misalin ƙarfe 7:26 a sassa daban-daban har guda uku, wanda aka ta'allaka alhakin a wuyan 'yan ta'addan Boko Haram. Wanda suka jikkata a halin yanzu suna asibitoci domin kulawa. Daga Maiduguri ga Fauziya Adam Kiɗa ɗauki da rahoton.
An ci gaba da gudanar da harkokin yau da kullum a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, wanda a daren ranar Litinin ne aka samu fashewar bama-bamai a gurare daban-daban guda uku. Guraren sun haɗa da bakin Alkalami na babban kasuwa da kuma asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri wato Costain, sai bakin Post Office. Bama-baman da suka tashi sun yi sanadiyar mutuwar mutane kimanin 43 da kuma jikkata sama da 147 kawo wannan rahoton kenan. Alhakin tashin bama-bamai ɗin ya ta'allaka ne a wuyan 'yan ta'addan Boko Haram wanda suka ɗau alwashin karɓar garin da ma sauran jihohin Najeriya, inda suke ci gaba da kai hare-harensu a wasu sassan jihar. Jami'in hulɗa da jama'a kuma mai magana da yawun bakin 'yan sandan jihar Borno, wato ASP Nahum Kenneth Daso, ya shaidawa manema labarai cewa.
This unfortunate incident is a condemnable one and is what we have not recorded in a period of time. It was a hard stroke to the state entirely, and we commiserate with those that they have lost their life and the families of those that are injured. Well, from the details we have on ground is that yesterday at about 7:20 p.m., where three explosives went off at Monday Market area, post office area, and in front of UMTH. Due to the incidents that happened, it led to the loss of lives among citizens and also the injury of people, with a total number of about 23 deaths and 108 were injured.
Ƙarshen rahoton namu kenan daga nan jihar Borno, Najeriya.